Kunyar da mahaifinki aka kore shi da gari ba.
To ai ba komai bane idan aka kwatanta shi da
Ga na daidai ni mashayi giya ne.
Idan farauta ta keka, kunkuru zai tsare wa karanka. Matsala ta samu da ta fara da takaici, tashe-tashen hankula.
Wanda yake so ki aura, na ji daga bakinsa kwata-kwata baki da muhalli a zuciyarsa.
Kai ƙarami ne a cikin masu yin soyayya hidima.
Tambayar ki nake, wani irin cin amana soyayya ce wannan?
Saminu, ka yi haƙuri. Yanayi ya sauya, ba za a iya cika alƙawarin nan ba.
Zubar hawaye da karyewa alƙawura, faɗi tashi, kai komo da mai da hannun agogo baya, yankewar soyayya, lalacewar zumunci da kuma karyewar zuciya, duk a dalilin rashin kai zuciya nesa.
Da soyayya da ta rushe akan haka.
Soyayya ta bata rushe ba.
Yau amarya ta zuba kwalliya, za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Kai ku bar na kokawa, sai rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki, daure karki yi kuka.
Fuskar ki da annuri, zucinki ko da mugunta. Na so ki da alkhairi, na baki dukan gata. Na furta dukan buri, ki zamanto matata. Tunda kin ci amanata, to ki je da fitar rana.
Ya fi karkai yau kukan so sai ka yi suna.
Dama a amince min izini na yi zaɓe na, a faɗa mini in koma gun wadda nake ƙauna. Auren da ake yi min dama a ɗagan rana, ƙarshe ma a yi fasawa a sakar mini 'yanci na.
Kamfanin Birni Production ya kawo muku ƙasaitaccen shirin tone-tone da ba a taɓa irinsa ba. A cikin kowace zuciya akwai wani sirri wanda ya fi alkhairi kada a furta.
Amma ni ba za ki same ni a matsayin miji.
Abinda kowa yake so daban, abinda kowa ya samu daban.
Idan kai har ka saba, wallahi Allah ba zan yafe.
Wannan yarinya ka saka dole sai da aka auro ta. Yanzu ta yi abin da ya kamata a sake ta, ka hana a sake ta. Wai ko da wani abu a tsakanin ka kai da ita?
Babbaka wuta. Wallan tana kyau, abin is very mamaki. Tumatiri gata, a tarugu gata, aiwa ta sai mai lamba hira ya ba ta sa a tarugu gata, ya ba shinkafa gaba ta ba taliya taliya go.
Na baka girman ka, na karrama ka, na inganta ka. Ina ta rusanawa saboda babba babba ne. Kuma yaro shi yaro, ai yaro na kowa.
Kowa ya ga girman na gaba da shi, to shakka babu shi ma za a girmama shi. Amma ga bayanin masu wasan barkwanci, gishiri idan babu kai babu miya, wato Ɗan Auta, ba haka abin yake ba. Don ko a fim ɗin Ɗan Auta Bodari ya taka kowa ya murje, ya yi kowa gantsara ya ga dama. To amma kuma ashe Ɗan Auta zai taka kaya, zai gano Barna a gabas take, don kuwa karan battarsa da dattijo Aribaba babu daɗi, ya tokaro sama da kara.
Ba ina cutar ta kama ni ba, ga ta nan ba. Ga ta nan. Kuma tusa yanzu ya fara, unguwar zoma ta karɓi kashi ta ce yanzu muka fara. Gaba da gaban ta aljani ya taka wuta. Sunan wani aljani da nau. Akwai wanda baya son hutu, amma tusa a cikin jama'a ba burgewa ba ce.
Kaga dai ka fara sani a babure, kaga dai ina zaman zamana, kaga dai gidan da ina zaman zamana.
Wai shin wani shishigi ne da shiga shar babu shanu ya shigar da Ɗan Auta gonar Aribaba? Da ni da kai da ke da kuma ku za mu gano bakin zare idan muka kalli shahararre shirye shirye kuma ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Ɗan Auta Bodari, a inda za mu tara mu shakata mu ɗauki ɗimbin darasa daga irin tuntuɓin da Ɗan Auta zai yi. Ɗan Auta Bodari.
Kai Ɗan Auta, bari in gaya ma, bana son rashin kunya. Kai yanzu ka dube ka, ka dube ni, ka ce kana sona, ka ga nayi kama da matar yara, ƙananan yara irin ka?
Kai ba wai Ka zo nan zance?
Kuma zama dole ne kuma ka zo ka aure kishiyar, wallahi shara da wanke wanke dole kuma sai wa ɗana.
Gaba ɗaya kowane gida in ka ji akwai kwalara.
A yau da safe wata mace tana ɗauke da ciki wata 9 za ta tsallaka titi, wani mai karamar mota ya buge ta. Muka ɗauke ta muka tsallaka da ita, muna tsallaka da ita sai muka ga bata ji rauni ba, amma sai dai ba cikin. A he lokacin da direban ya buge wannan matar har ta yi zuciya ta haihu, dan ya ji ya ɗebo 'yan sanda mota biyu.
Ina gurin.
Ni na da kuka ni ga mun fada, uwa ni ga mun fada, fata fata.
A ina? Wallahi sai dai ka kashe ka.
Yaron nan in zai shekara 100 yana tusa ba abin da ya shafe ni bane. Ni dai na yi masa doka kar ya ƙara zuwa gona, domin ya ce duk yaran da ya haɗu da ni a hanya ma sai ya tattaka ni.
To ni kaga tafiya ta. Kai, kar ka yi.
A'a, ai sai Allah.
Kar ka yi.
A'a, a'a, kar ka saki. Dan Allah, dan Muhammadu Rasulullah.
Wanda ya shirya Ibrahim Muhammad Umar, wanda ya bada umarni kamar Umar Jalo. Ɗan Auta Bodari, ku ne muna ku sha kallo yana nan nan nan.
Lafiya ƙalau, Safiya. Lafiya ƙalau.
Al'amura kuma ko flashin ko waya ba komai, shiru.
Wallahi in ka san yadda network yanzu yake da matsala, irin MTN ma na shi yayi yawa, ka kira mutum ba ka same shi ba. Sai yasa shiru kwana 2, wallahi ni ma na yi cigiyar ka ban
Gaskiya ne, da wannan da wannan shi yasa na ce bara ne tattaki na zo na ji me ke faruwa.
Wallahi lafiya ƙalau, ba komai.
San Hausawa sun ce garin masoyi fa baya nisa.
Gaskiya ne.
To shi ne ai. Hajiya, na wuni, na wuni, na gajiya. To na ce Hajiya ke.
Ya gani na ni ina magana ina ta wuce, kai kana wai ka ce, to ba sai ka bi ta ga gaya mata a ciki ba?
Ai ban je da nan ba ta. Ya haƙuri.
Kirawo ka aka yi ko gayyato ka aka yi anan?
Ai ba zai ku faɗa ba faɗa ba. Ko ka yi ai ba za ku faɗa ba faɗa ba.
To ka san me?
Sai kin faɗa, Hajiya.
Wannan yarinyar Sakina ba sa'ar ka bace. Yawwa. Saboda ba zan taɓa yi mata aure kai kuka ni tagumi ba, ba irin shi nake nema ba. An gane? Yawwa, saboda ni na san Sakina ba sa'ar ka bace. Saboda ni na rena abin da kake da shi kwata-kwata.
To, ai Hajiya, munin hanci a ce ba ƙofa. Shi kasuwanci ko yaya mutum yake da shi, ai rufin asiri ake nema. Ni ɗin nan ina da sana'a. Ai matsalar a ce mutum ba aure bai da aikin yi. Ina da sana'a. Ɗan kasuwa ne ni, yar tireda nake da ita a bakin hanya na kuma ya cancanta da ni in nemi auren, kuma na ga na neme ta ɗin.
Kuma da ya cancanta sai aka ce ɗan tireda mai ƙulla magin ₦5, sukan ₦10, omo na ₦5 5 ya zo ya nemi Sakina. Haka aka ce maka? Na ce maka irin ka zan baiwa ko ƙwaya aka yi? To ni ba irin ka zan ba ba. Ni irin waɗanda zan baiwa a 'yan kasuwar ma, waɗanda za a je can kasuwa a same su a loda tireloli a saya a gurin su, masu sto sto kaya a lode, amma ba irin ka mai kulla magin ₦5 sugan ₦10 ba. Ka gane ai.
To, da yake dai ba za ku faɗa ba faɗa ba saboda sanin darajar na gaba. Abin da kika faɗa zan haƙura, kuma idan kika duba Hajiya, wanda dai so so ne, in kika dube da kika dubi aiki aikin san cewa abin ba zai haɗu ba. Kawai dai Allah shi yake haɗa komai, kuma shi so masifa ne. Amma duk da haka zan haƙura in je gaba sai in nemi daidai da ni. Saboda irin mu ai za mu rasa manema ba, Hajiya. Huta lafiya.
Kwarai da gaske.
Duk irin biyayyar da nake miki, da irin ladabin da nake miki, da irin bin da nake miki, ai ya kamata ki amince da ni. Abadan Allah.
Ƙauna. Ƙauna ba kace? Ni da kai wai ka gani ka ce kana ƙauna ta. Ina Sakina yar hajiya guda, amma kai ka zo ka ce kana sona, to wallahi ni bana son ka, kuma bana ƙaunan mai ƙaunan ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakina ya hajiya, tunda abin ya kai ga haka, to wallahi tallahi na yi alkawari, wallahi duk sati zan baki ₦500 wallahi.
Me kace? Sake faɗa dai ban ji.
Duk sati na ɗau alkawari zan dinga baki ₦500.
500 kacal? Ni ba zan yi da 500, in dai 500 ne kai ka zo ka riƙa karɓa duk sati 500 ɗin.
In zo nan karɓar 500 kullum?
Ka zo ka riƙa karɓa duk sati 500 ɗin.
Dan Allah, dan Annabi, Rajiya, ki amince da ni. Dan Allah, dan Annabi, ki amince da ni. Dan Muhammadu Rasulullah, ki amince da ni. Wallahi zuciyata na buƙatar ki, zuciyata na son ki.
Sai kai ta yi.
Rassan jikina komai na yana son ki. Haba su ki duba fa irin adon da na yi miki. Ko dan ki yadda da ni. Haba Sakina Irajiya.
Sai ka ci gaba. Idan kana so ma yanzu ka ɗau lasfika kai ta kuka duka. Ka ga nan anguwar gabaki ɗaya su ji ka. Ko sun zo sun taru ne ba na son ka. Ka duba daga takalminka da kayan naka da hulan da ka san an bibiwa arowa kai. Me zan yi da kai? Me zan yi da kai? Kai me ka ci bare ka bani? Na gaya maka kai haƙuri, soyayyar nan ba a so dole. Ba a so dole.
Yanzu ba kya so na?
Ƙwarai ko ba.
Ba za ki ba na ɗin.
Sake faɗa da babban murya, so ba na son ka, ba na ƙaunan ka. Kuma kar ka sake ganin ka a ƙofar gidan nan. In ba haka ban haɗa ka da hajiya ta wallahi ko ka maka lissi a ƙofar gidan nan. Ba wani aro mashin ka zo ba, mashin bane ma na sani. Da mashin ɗinka ne zaka zo kana wani tsada da shi. Ka ni ka ji min ciwo. Maza kar ka sake ganin ƙiyan ka a ƙofar gidan nan. Kai dai kai ta fama kai ci gaba. Ba a ji ka ba sai ka yi gaba tukunna kana ta yi.
Ba ta so na. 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 Ba ta so na.
Ba da baki ɗaya babu shige 20,000 ba an kai shi kasuwa.
Ba ta so na.
Ko kana tufka ta gaba ana warware maka ta baya. Haba Sakina, yanzu a rayuwar duniya haka zami da ke? Duk abin da nake da ƙoƙarin da nake akan ki, ashe aikin banza nake yi? Daga yau ki jajibo wancan mai tireda, sai ki kawo min dan korar jakai, me haka?
Hajiya, dan Allah ki haƙuri, wallahi ba laifi ba ne. Mutanen nan zuwa suke gidan nan, ni kuma ba na so in wulaƙanta mutum, shi yasa in sun zo nake fita. Amma in ba haka ba ni ma me zai fitar da ni, Hajiya? Amma ki haƙuri.
To ni dai ba na so. To wulakanci ke kika fara? Dan an ce kin yi wulakanci, menene a faɗa mana wani abu ne? Ai ba ke kika fara ba, me kuɗi nake so in haɗa ki da shi, ba talaka ba, ba na so. A kan ki.
Haba Hajiya. Ya kamata aiki tsaya ki yi zaɓi na gari. Zaɓin mu shine zaɓin Allah shine zaɓi. Amma ba zaɓin zuciyarmu ba. Kina ce ki je ɗauko wani wanda zai je ya cutar da ita? Dan Allah dan Allah ba ki dinga ba mu shawarar na gari mafi alheri gare mu. Kina matsayin uwar mu ki dinga ba mu shawarar banza?
Ni ce nake baki shawarar banzar, Talatu? Yi ƙwarai. Na dai zama kawaki. Na ga alama. To shikenan. Kin kyauta. Haka ne. Kin ga tunda wa'azin take so ɗauko mata. Sai ki hau.
Bari ɗauko mata.
In kika hau sai ki a.
A'a, ni ba wani zancen wuce ni dai dole in faɗa. Ko dai kuka wuce dole in je in nemo.
Sai ta hau Gashi gashi gashi.
Ni ce nake kaucewa.
Ta hau ta tsaya. Ta hau ta tsaya gashi.
Talatu.
Hajiya, kina ga abin da take nufi.
Daidai da ita nan da ba ni take ba, ai ba ke tewa ba, ni tewa, ni take gaya wa, ni ce mai cewa na
Ta rena ki ne Hajiya, ta rena ki, amma ba komai.
Amma ai ke kika ja mu. Da kin bi abin da nake faɗa, ta ga mota tana parking a nan ƙofar gidan, ba za ta gaya mana haka ba. Ke da nake yi dan ke din aiki biki san ina yi ba. Da biki ba za ta yi magana ne?
Hajiya, to ki haƙuri, insha Allah ko sun zo ba zan sake fita ba daga yau.
Ni dai na gaya miki ki sake. San ba ke ba talaka ko a hanya ni ba na so Allah ya haɗa ki da shi.
Zuwa ne in magana da ke ta gaskiya. Gaskiya Hajiya, abin da nake ji game da labarin, kin ɗauki matakin lalata tarbiyyar Sakina. Arziki da talauci na Allah ne. Talauci ba sayansa ake ba, arzikin kuma Allah ne yake bayarwa, ba sayansa ake ba.
Amma bai kamata ba a ce kina son ki aurar da Sakina wai dole sai mai kuɗi. Wanda Allah ya bata. Duk wanda Allah ya rubuto mata ya kamata ki bar ta aure shi. Ba wai lalle sai mai kuɗi ba. Shawara ne.
Ba yaya. Yanzu saboda Allah da Annabi, ai an san da arziki da rashin shi na Allah ne. Amma ai kowa ya san matar shi. Kowa ya san matar shi. Fi sabilillahi kuma shikenan sai wani talaka dan tireda ya ɗauko kafa ya zo gidan da yana son yarinya a ce ba zan yi magana ba fi sabilillahi. Gaskiya ni fa ba mu haɗa hanya da talauci, kai ka sani ni tun ina karama gaskiya dama a cikin gida ma daban nake. A ba yaya yaushe ni ban ga laifin Sakina ba wallahi a batta.
Idan kika ga haka shi yafi miki alheri, ga ki ga duniya ta ishi kowa riga da ba zan sake miki magana ba.
Komai wallahi yaya, wallahi alheri za mu gani.
Za ki gani.
In Allah ya yarda.
Duniya ce.
Sai ka rinka cewa na gani na gani.
To ai gaskiya nake gaya miki ki.
Na gani alheri zan gani.
Saki nake wai Muhammad.
Wallahi ta je an.
To alhamdulillah. Dama na fi so in zo in same ki lokacin da bata nan. Wato kin sani ne? Wata shawara na zo miki da ita wanda a musulunce Allah bai haramta ta ba.
Gaskiya shawara ta me fa?
Eh, shawara ce nake ganin tsakanin ni da ke mu rufa wa juna asiri.
Me kace?
A ɗaura mana aure.
Me ka sake faɗa dai mu je.
Tsakanin ni da ke mu rufa juna asiri a ɗaura mana aure.
Gaskiya ne, amma kana so ka aure ni tukun ban tambaye ka ba nawa kake da shi a account ɗinka? Ka faɗa min nawa kake da shi a account ɗinka, in ka gaya min sannan sai ka yi maganan aure.
Babu.
Ah, to ba magana. Ba aure kenan. A A haka yake.
Sakina, abun ba haka yake ba. Ni fa zan taimaka
Kai baka da shi dai taimako? Taimakawa.
To in an yi auren nan menene? Ba wani abu ne, taimako ne, na taimaka miki kin taimaka, amma kin
Kai!
Da ya masa hajiya.
Haka ake zance da budurwa a gidanku? Kai kai suka sa ta ciwon kai, ba ta son surutu da yawa. Lafiya. Ya aka yayan ne ya aiko ka?
Ba shi aiko ne.
To me?
Isa wa je so na yake wai da aure ma.
Na ji duk abin da ya faɗa.
Ai na gani abin ne na gida, na ga duk taimakon asiri ne, ya rufa mata asiri ta taimaka.
Ca muka yi kadin da gafara ce. Ca aka yi tana neman wanda zai rufa mata asiri? Da yanzu asirinta a toni tsirara ka ganta? Asirinta a rufe yake, Allah ya rufa mata asiri tunda ya rufa min. Kuma ni ce uwarta. Zo ka fita. Gafara daga nan ne.
Ai ga ke yar uwata ce, kin ga duk abin da aka yi duk ɗaya ne dan Allah.
Ni ce yar uwarka?
Uwa to ke baba ta ce tunda kanwar mahaifi.
Kai da Allah ni ban haife ka ba, zo ka wuce. Mahaifinka shine dan uwana, na yadda wana ne. Dama duk wa'azin da ya zo yake yi da tafsirin dan ya turo ka ne?
Haka ba ne, kuma ya ce dama an gaishe.
Na ansa, ina ansa, je ka, na ji. Eh je ka, ai dama so nake ka. Za a zo a yi wa surutu a cikin gida? Sa maka kai tana neman miji? Ko ta aka yi ta yi kwantai, ai mace ba ta kwantai a rayuwa. Za ka ishe ta da surutu.
Hajiya! Hajiya! Tana ina ne Hajiya?
Lafiya yaya? Lafiya? Ka shigo sai kwakwazo kake a cikin gida?
Lafiyar kenan. Amma dai ke baki da mutunci. Baki da mutunci.
Yaya har gida?
Yanzu Hajiya yanda muke da ke uwa ɗaya uba ɗaya, in turo ɗana dan ya auri yarki a danƙon zumunci, amma ki kore shi ki ci masa mutunci kamar ba ki san inda ya fito ba.
To gaskiya yaya bari in gaya maka gaskiya, ni ba ni na ɗora maka talauci ba. Cin yau da na gobe da baka da shi ni ba ni na sa maka ba. Yawwa ba ruwa na, Allah ne mai kuɗi yayi talaka na sani, haka ka zo ka gaya min a nan gidan ka ce ban sani ba. To kuma yanzu shikenan dan na ce ba zan bashi ba, to dama abin da ya kaka kenan. Ka zo kake ta mun wa'azin, ashe dama dan ka turo ɗanka ne. To wannan ba auren zumunta kake so ka haɗa ba, auren mugunta ne. Wallahi auren mugunta ne, ni kuma ba zan yi shi ba.
Hajiya, ina so ki gane cewa da talauci da arziki na Allah ne, ba sayan su ake ba. Amma na fahimce ki ke baki san wannan ba. Baki san wannan ba, da ragowa ki a duniya. Kina da ragowa.
Yaya, kaga dai kai babba ne. Ka riƙe girman ka, riƙe ƙanƙanta ta. Ka riƙe girman ka, mutum ya riƙa jan girman shi.